Mu tashi babin sujudu sahau. Babu sujudu sahau. Babu mai bayani akan sujjada ta mantuwa. Idan mutum ya shagala, hankalinsa ya ɗauko, ya yi abin da ba daidai ba, ya yi abin da ba daidai ba a cikin sallah, to sai ya yi sujjada guda biyu domin ya zama me ake cewa irgamul shaitan, ya turmuji hancin shaitan suke cewa ne wannan abin da yi. To haka ake so. Wa sujudu sahwi sajadatani qabla salamihi. Sujudu sahwi wato sujjada ne guda biyu mutum yake yi kamin ya ce assalamu alaikum, wato sujjada qabliya kenan. Inna ƙasa sunnatan mu'akkada, idan mutum ya rage sunna mai ƙarfi to lokacin sai ya sujjada qabla salam, shine ya ce qabla salamihi. Ya tashahhadu lahuma, mutum zai yi tafiya ga sujjadan nan. Idan ya yi sujjada kuma zai yi tafiya sannan ya sallama. Mun san kamin ya sallama dama zaman ƙarshe ne na tafiya ko? To kuma sai ya ce Allahu akbar. To ya tashahhadu lahuma, kuma zai sake wata tahiya sannan ya ce assalamu alaikum. Amma matsalar khilafiyya ce in ba ku mantawa, kamar yadda muka karanta a cikin askari, an ce yana yi, wasu ce kuma ba a yi, in an yi guda ya isa. Mun gyare ko? Wa yusallim minhuma, sai ya sallama daga sujjada guda biyu. Wannan sujjada qabliya kenan. Wa in zada sajada ba'da salamihi, to idan mutum ya yi ƙari a cikin sallarsa zai yi sujjada bayan ya ce assalamu alaikum, zai yi sujjada ba'diya kenan ko? Ita ce ba'da salamihi. Wa inna ƙasa wa zada, wato duk ƙari kenan, sujjada ba'diya ake masa. Wa inna ƙasa wa zada qabla salamihi, to idan mutum ya samu biyu, yayi naƙasi kuma yayi ziyada, ya rage ya ƙara, menene hukunci? Mala ya ce sajada qabla salamihi, ya sujjada qabliya. Wa man zada wa naqasa sajada qabla salam, shine hukuncin sa. Li'annahu yughallab janiban naqsi ala janibi ziyada, domin abin da a ka'ida shine a raja'ar da a rinjayar da galibin naqsi, wato sashen raguwa ragewa akan sashen karuwa, haka ake so, shine hukunci. Wasahi fi salati ala salasati aqsami. Mala ya ce mai mantuwa a sallah, duk wani mutum da yake mantuwa ko ɗaukar hankali ko zuhuli, to yana da ɗayan abubuwa guda uku. Ɗayan abubuwa guda uku suke faruwa ga duk mutumin da yake da yawan raukanwa a cikin sallah. Fataratan na farko kenan, fataratan yasu an nafsi fardin min fara'id salatihi. Mala ya ce wani lokaci mutum zai shagala ya yi mantuwa, sahau ya kama shi, an nafsi salatihi, daga ragin sallar shi, wato rage cikin sallah. Fala nafsi kuma fardin min fara'id salati, wato ya rage wani farilla daga cikin farillolin sallar shi, wato ragin farilla yayi na ba sunna ba, ba mustahabbi ba, farilla gaba ɗaya shagala ya manta. Fala yujbar bi sujudi sahw, to ita kan farilla ba za a dora ta ta hanyar yin sujudi sahw ba. Waye sujudi sahw yayi kaɗan, sai dai ka zo da abin wanda ka bari. Wala budda min al-ityan bihi, ba makawa sai mutum yayi abun nan da ya bari. Fa in lam yazkur zalika hatta sallam, to idan mutum bai tuna wannan ba har sai da ya sallama, wa qala, kuma abun yayi tsawo, batala salatu wa yaftadi'uha, sallar shi ta baci kawai ya canza wata. Shine hukunci. Kamar yanzu misali a ce magariba ga da aka yi, wani ya bar raka'a ɗaya ko rukuni ko sujjada, duk ya manta sai yanzu ya tuna. Kaga abun ya yi tsawo wajen awa ɗaya. Batala salatu wa yaftadi'uha, kawai ya je ya sabuwa.
Ko da yana cikin masallaci.
To yana cikin masallaci daban yake. Yana cikin masallaci ya tuna yana zaune bai tashi ba, sai yi abun kawai, sai yi abun da ya kubuce masa.
Amma ta yi tsawo. Amma ta yi tsawo.
Inda yana nan zaune wurin nan bai daga ba, yana tahowa da abun da ya bari, sai ya sujjada, musamman in bai fita ba.
Wataratan, wannan shine hukunci na farko. Wataratan yasu an fadilatin min fada'il salatihi. Wani lokaci kuma mutum za a ga yayi mantuwa ne daga mustahabbi daga cikin mustahabban sallah. Kal qunut, kama al qunut ya manta. Wa rabbana walakal hamd, ko kuma rabbana walakal hamd ya manta. Aw takbiratin wahida, ko kuma takbira wahida ya manta, kabbara guda ɗaya. Aw shibhi zalik, ko wani abu da ya kama da haka. Fala sujuda alaihi fi shay'in min zalik. To babu sujjada gare shi a duk abin da muka ambata. Idan ka bar sami Allahu liman hamida so ɗaya, ko rabbana lakal hamdu, ko alqunutu ga sallar asuba ko ga wata sallah, ko kuma kabbara guda ɗaya, ko wani abu da ya kama da haka, to wannan ba a yi masa sujjada. Mun gane? Kamar yadda ba a wa barin farilla sujjada, haka ba a wa barin mustahabbi sujjada. Mun gane? Fa in sajada, ina yake? Kuma shi falyasjud li zalik, kuma ashba zalika falyasjud wa taratan yasu an sunnati min sunnati salaka sura, ba shine muke yi ba. Wa mata sajada li shay'in, to duk lokacin da yayi sujjada saboda wani abu min zalik, fa in sajada li shay'in min zalik qabla salamihi batalat wa yaftadi'uha. Shi ma in yayi sujjada to sallar ta ɓaci, kawai ya je ya canza sallah. Shine hukuncinsa. Kamar wancan mai farilla shi ma sai ya canza sallah, shi ma wannan mai mustahabi shi ma ya canza in yayi gangancin yin sujjada, amma bayan sujjada saboda mustahabi. Wa taratan yasu an sunatin min sunanis salat, wani lokaci yana mantuwa daga sunna min sunanis salat, wata sunna daga cikin sunnonin sallah, ka sura ma ummul qur'an, kamar ya manta surar da ake karantawa bayan ummul qur'an, aw takbirataini, ko ya manta da Allahu akbar Allahu akbar har sau biyu, aw tashahudaini, ko kuma ya manta da tahiyar farko da tahiya ta biyu, su ne tashahudaini, aw aljulusi lahuma, ko kuma ya manta da zaman tahiya wuri biyu, na farko da na ƙarshe, wa ma ashba zalik, da duk abin da ya kama da haka din, faliyasjud li zalika, to sai ya sujjada saboda barin wannan sunna din. Wato duk sunna mai ƙarfi idan ka bata to kana yin sujjada, kamar kabban mi zaman tahiya da karanta tahiya da sura bayan Fatiha da wani abu da ya ƙarfin waɗannan duka za ka yi sujjada saboda barin su. Mun gane ko? Wala yafutu sujjada as-sujudul ba'di. Mala ya ce amma sujjada ba'diya ita ba ta kubucewa bin nisyan saboda kayan mantuwa. Wa yasjuduhu walau zakarahu ba'da shahr min salatihi. Mala ya ce mutum zai iya sujjada ba'diya ko da bayan wata ɗaya da yin sallan nan da yi mantuwa a ciki. Ko bayan wata ne sai ya yi ta kawai. Walau qaddama sujudul ba'di wa akhara as-sujudul qabli ajza'ahu zalik. Mala ya ce da mutum zai fara gabatar da sujjada qabliya inda ake yin ba'diya, ko kuma yin ba'diya inda ake yin qabliya. Mala ya ce duk wannan ya isa. Kowace tana ɗaukar nauyin wata. In ka yi sujjada qabliya wurin ba'diya, alhamdulillah fa ni'ma. In ka yi ba'diya wurin qabliya, alhamdulillah. Amma wannan saboda ruɗu ya ɗauke ka yi haka, to ya dai ba wai da gangan da gangan haka dai ruɗu ya ɗauke ka inda ya kamata ka yi qabliya kawai sai ka kana ba'diya, ko inda ya kamata ka yi ba'diya kawai sai ka yi qabliya. To wannan ya ishe ka, ba sai ka canza. Sannan mala ya ce menene? Wala tabqulu salatuhu ala al-mashhur, amma sallar shi ba ta ɓaci ga magana mafi shahara. Wa man lam yadri ma salla thalasan aw ithnatayn fa innahu yabni ala al-aqall. Mala ya ce duk mutumin da yake sallah shi kuma bai san raka'a nawa yayi ba cikin sallah, shin biyu yayi ko uku yayi? Mala ya ce fa innahu yabni ala al-aqall, to shi zai gini ala al-aqall. Misali mene akal? Kai biyu sai ka ɗauke ta guda, shine akal. In kai biyu kuma kai, in kai uku sai ka ɗauke shi biyu.
In uku kai, in huɗu kai, sai ka ɗauke shi uku. Alal aƙalla haka za ka ɗauke shi, ka dai rage. Wa ya ce ma shakka fi, sai mutum ya zo da abin da ya shakka a cikinsa. Wa yasjudu ba'da salamihi, kawai sai mutum ya yi sujjada bayan sallama sallarsa. Wannan shine sujjada ba'diya, kuma shine sujjada qabliya, kuma wannan shine yanayin da ake yin su. Bayan sujjada saboda barin mustahabbi, mun gane ko? Kuma bayan sujjada saboda barin farilla, duka waɗanda ba a yi. Amma ana yin sujjada saboda barin sunna mai ƙarfi, saboda haka ake yin sujjada. In dai ka bar sunna mai ƙarfi, to alhamdulillah sai ka yi sujjada. Amma in mustahabbi ne, ba za ka yi mishi sujjada ba, kawai sai ka bar shi a haka ne. To wannan shine ƙarshen wannan babi. Amma ya kamata mu muku tambihi, shine asalin ita sujjada ne mun sani akwai hadisai guda.